Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Yan masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV3, a shirinmu na Mu Taru Mu Gyara, wanda An-Nasiha Foundation, cibiyar nasiha, take kawo muku, nake mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatun littafin da muke na Riyadul Muhtasibin, dausayi na masu wato gyara da umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna. Yau za mu yi magana a wani ɓangare bayan mun faɗi hadisai da dama waɗanda suke nuna yadda manzon Allah sallam ya zabaran ya kwaɗaitar akan wannan al'amari na umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, sannan ya tsoratar akan barin shi da kuma bayani akan halakan da za ta sami al'umma don suka yi sakaci da shi. Yau za mu ba da wasu kaso na hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da kyakkyawan aiki, ya hani daga mummuna a dukkan rayuwar shi. Wato yana gida, yana tafiya, a masallaci, a hanya, duk inda ya ga wani munkari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya shiru sai ya yi da'awa ko ya kira akan a gyara shi. Sannan a dukkan sashen sassan rayuwa, na aƙida ne ko na ibada ne ko na zamantakewa ne ko na mu'amalar yau da kullum ko kasuwanci, duka inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani baya yin shiru. Domin manzon Allah sallallahu rayuwar shi gaba ɗaya cike take da me? Da aikin ihtisab, umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, wanda shine Allah subhanahu ta'ala ya turo shi yayi zuwa ga al'umma. Hadisi na farko da za mu yi shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yanda ya tsoratar, ya yi hani, ya yi hisba, ya yi umarni, ya yi hani daga mummunan aiki akan matsalan wato tauhidi, kare tauhidi da kuma kiyaye wato ginshiki da kuma wato katanga ta tauhidi, kada a samu tangarɗa a cikinta. Hadisin da Imamu Tirmizi ya rawaito daga Abi Waqidin Laifi cewa lamma fataha Rasulullahi sallallahu Makka, bayan manzo sallam ya yi Fatahu Makka, kharaja bina ila Hawazin, sai ya fita da mu zuwa ga kabilan Hawazin can wuraren Hunain, hatta mararna ala sidratul kuffar, har muka wajen wata bishiya ta magarya ta kafirai, sidratun ya'kufuna haulaha wa yad'unaha zatu anwat. Magarya ce, bishiyar magarya ce da suke zuwa su kewaye suna yin bauta a jikinta, suna ce mata zatu anwat. Kowa idan zai je yaƙi sai zo ya rataya abun yaƙin shi, makamin shi a wajen don neman nasara. To wa'annan mutane da manzo Allah sallallahu alaihi ya fito tare da su, galibin su waɗanda suka musulunta ne a fatahu Makka, sababbin musulunta, yanzu suka zo ba su daɗe da barin wato ɗabi'u da kuma wato al'adu na wato kafirci ba wanda Ƙuraishawa suke bauta wa wani Allah subhanahu ta'ala a lokacin. Don haka yanzu suka musulunta aka tafi da su wajen wannan yaƙi, sai suka ce: "Ya Rasulullah, ij'al lana zata anwatin." Suka ce: "Ya Rasulullah, mu ma ka sanya mana bishiyan da za mu dinga neman tabarruki da sa'a a wajenta, kama lahum zata anwat, kamar yadda su ma suke da zata anwat." Magana ce suka faɗa mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Subhanallah, inna hassanan." Ce: "Subhanallah, wannan tafarki ne, tafarkin da waɗanda suka gabata ma suka yi, sai kun yi. Hada kama qalat banu Isra'ila li Musa." Ai wannan shine kutankucin abin da banu Isra'ila suka yi faɗa Musa lokacin da Allah ya tseratar da su, wajawazna bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Allah subhanahu ta'ala bayan ya ƙetare banu Isra'ila, ya ƙetare su da ruwa, ya tseratar da su daga Fir'aun, sai suka ga wasu mutane suna bautawa gumaka bayan sun ƙetare gaɓan ruwa. Sai suka ce: "Mu ma ka sanya muna abun bauta yanda wa'annan suke." Sai mun ce: "Kun yi kama da irin abun da suka ce, kuma yanzu kun tsallake kafirci, kun baro Maka, yanzu kuna cewa a samu ku zatu anwatsin." ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم لتركبن سنن من قبلكم. Sai lalle za ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku. A wata riwaya, hadwal qadhati bil qadha, duk gwargwadon yadda suka yi sai kun yi, wato kunnen doki za ku dinga yi da su. Hatta law dakhalu juhra dabbin La dakhaltumuh, ko da za su shiga ramin damo mai lankwashe lankwashe sai kun bi su. Wannan ya nuna da manzon Allah sallallahu alaihi bai shiru ba akan wannan al'amari mai girma. Mutum musulmi yana neman abin da zai dinga tabarruki, ya dinga neman sa'a kuma bayan Allah subhanahu ta'ala, wanda Allah shi ke bayarwa, shi ke hanawa, shi ke saukar da cuta, shi ke yaye ta. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa yuridka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wa'annan ayoyi da suke nuna cewa ba mai yi, ba mai bayarwa, ba mai hanawa sai Allah subhanahu ta'ala. Amma wa'annan bayan Allah da suka yi sababbin musulunta suka ce ij'al lana zata anwatin kama lahum zata anwat. Don haka manzo sallam ya yi inkari a mas'ala ta tauhidi kuma bai yi sakaci da ita ba. A wata riwaya ce Allahu akbar, innaha sunan, innaha sunan, qultum wallazi nafsi biyadi kama qalat banu isra'il Musa. Sai da ya rantsuwa akan wannan domin girman shi. Kuma sannan manzo sallam ya kamanta aikin su da aikin banu Isra'il waɗanda suka nemi su kafircewa Allah subhanahu ta'ala. Kuma yana cikin abin da hadisin nan zai koya mana shine mai umarni da kyakkyawan aiki ya hana daga mummuna, ya yi ƙoƙari ya ga ya nisantar da mutane daga kamanceceniya da abin da yake kafirai suke yi. Duk ɗabi'an da daga kafirai aka samo ta, to ya kamata a ce mutanenmu, musamman wanda suke riko da addini ce addini ce a wurinsu, to ya kamata mutane su yi gaggawan nisantar ta, domin ba ka yin kwaikwayo da mutum, ba ka wato ɗaukan ɗabi'un mutum sai ka ji kana ƙaunan shi, kana son shi a zuciyanka. Duk wanda ke koyan askin ɗan ƙwallo saboda yana son shi ne, ko wani mawaƙi, ko yake koyan tafiya haka, idan yana koyan sauti na Ƙur'ani na wani, yana son wannan malamin, yana son sautin shi, shi yasa yake yi. So haka idan muka ɗauki ɗabi'u muna ƙoƙarin shiga ta kafirai, sa kaya irin nasu, magana irin nasu, ɗabi'un da suke a birthday, anniversary na aure, duka nasu ne muka ɗauko, ya nuna muna suna burge mu, kuma ya nuna cewa mu ba mu yadda da ɗabi'unmu da musulunci ya zo mana da su ba, ba mu ji wayewa a ciki ba, a cikin su nasu ke da wayewa. Don haka dole ne mai neman gyara ya yi ƙoƙari ya nisantar da mutane daga kwaikwayo da kafirai. Sannan kuma dole mu yi kula mai gyara. Cikin hadisin ya nuna mana dole a mutum ya kula da halin waɗanda suka yi laifi. Manzo Allah sallam da za a saukar da daidai hukunci, za a ce sun yi kafirci domin suna neman bauta wani Allah bayan suna cikin musulunci, wanda kuma dole ne idan mutum yana cikin sharuɗin la ilaha illallah shine gaskantawa da shakka ba ta shiga a ciki, da miƙa wuya na inqiyad da taslim, wanda wannan ya nuna cewa suna ganin suna son su samu wani abu da za su gwama wanda zai iya kai su ga kafirci, amma saboda jahilcinsu da cewa su sababbin musulunta ne, ba su daɗe ba, shi yasa a wani lafazin wa nahnu hadithu ahadin bi kufrin, ba mu daɗe da baro kafirci ba, shi yasa muka faɗi irin wannan magana. So wannan ma abu ne mai kyau wanda ke umarni da aikin alkhairi ya yi ƙoƙari ya san halin mutumin da zai magana, makusanci ne, na nesa ne, mai saurare ne, mai biyayya ne, ko kangararre ne wanda baya amsa kira ne. Sannan mutumin nan a kan manhaji na Ahlus sunna yake, zamiya ce ta jashi, yana da bambanci da yi. Sannan mutumin nan shugaba ne, jagora ne, akwai yadda za ka mai inkari da kuma wanda yake ba jagora ba. Daga cikin uslubi shine Mansulam ya kwatanta su da abin da suka gabata domin su gane girman al'amarin da suka yi. Sai ya ce kamar yadda banu Isra'il suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha, abin da kuke nema kamar kuna neman wani abin bauta ne ba kuma bayan Allah. Kuma wannan ke nuna cewa muna yin tabarruki da nema albarka wajen wani Allah da ganin cewa zai ba da albarka wanda ba Allah subhanahu ta'ala ba, to wannan shi ma hatsari ne mai girma, ko neman sa'a wajen wani Allah subhanahu ta'ala, wannan fita daga tafarki ne na tauhidi, fita daga hanyar Allah ne, neman fadawa cikin shirka ne idan mutum ya yi wannan al'amari. Daga cikin fiƙihun da yake cikin wannan hadisi cewa dole ka yi bayanin hatsarin munkarin da mutum ya fada a ciki. Idan ka je za ka mashi magana, dole ka nuna mai ba kyau, sannan ka nuna mai hatsarin shi da matsayin zunubin shi a wajen Allah subhanahu ta'ala, domin zai sa ya karɓa, ya fahimci abin da kake nufi, kuma ya gaggawa wajen gyara wannan ɗabi'a da ka faɗa mashi.
Wannan hadisi, kamar yadda muka ce, yana manzon Allah sallallahu alaihi a tafiya bai ce bari sai mun koma gida ba. A matsala ta tauhidi bai ce a'a, bari ba wannan ba su gane ba, har yanzu suna da saura, bari a ƙyale su, kada a yi magana, kada su fita musulunci. A'a, idan gyara ya zo ka gyara, kada ka yadda ka yi shiru a kan shi, matukan kana ganin cewa akwai maslaha, wannan munkarin idan kai zai iya tafiya, ko kuma wani alkhairi ya maye shi, ko kuma munkarin da bai kai shi ba shi zai zo. Wannan dole ka yi ƙoƙari ka gyara, ka yi bayani domin mu taru mu gyara. Wannan shi ne darasinmu na yau. Tambayar mu ta wannan majalisi ita ce, a cikin hadisin nan a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi inkari ga wani aiki da aka yi ko aka nemi a yi. Wani aiki ne mutanen nan suka nema su yi? Sannan wani inkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu? Ka duba hadisin nan da kyau, ki duba hadisin nan da kyau, ki zaƙulo mana wannan bayani. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.